Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu, kashi na 23. Ta saka hannu ta fara taji lallausan gashin nasa, ta gama ta tafke masa kamar yadda yake yi. Ya miƙe tsaye juyo ya kalle ta, ya kama hannunta ya sumbata. Ya ce Allah ya miki albarka. Kamar wanda aka jona shokin ta zabura. Ta ga ɗakin ba kowa, ga dai kwanukan da ya ci abinci ya wanke ya ajiye mata. Ta tashi tsam ta je ta leƙa da taga. Ta hango shi a zaune akan kujera a gefen gate. Ya kara rediyo a kunnensa, gefe ga butar shayinsa. Ta dafa wango ta jingina a hankali, hawaye ya fara ziraro mata. A hankali ta ce, "Ka yi nasara Kaisar, ka birkita min ƙwaƙwalwa ta fiye da baya. Na fara hauka. Ba na iya tantance zahiri tunani mafarki. Ka cutar da ni." Ta ƙarasa magana tana shesheka kuka. Muryar Kaisar ta tana amsa kowa a ɗakin. Ba ni ba ne. Ko zan saka ki hauka ba yanzu ba, da sauran lokaci. Ina ƙara baki lokaci ne, abin da ne ta miki gargaɗi kenan. Allah yana tare da ni, ba zan bayar da magani ba Kaisar. Ba na buƙata ka ƙyale ni ne rayuwata don Allah. Ta ƙarasa magana wani kukan yana kubce mata. Nana, ta ji muryarsa a bazata. Da sauri ya sauke rawaninsa a kiɗime ce, "Me faru?" Kasa magana ta ci gaba da kuka. Cikin damuwa yake kallanta. Ya rasa abin da zai ce mata. Gashi da gaske kukan da ke yi mai tsuma zuciya. Na yi wani abu ne? Ya furta yana kallanta. Ta girgiza masa kai alama a'a. Ya sake cewa, "Ba lafiya ne?" Ta sake girgiza masa kai. Ya saka hannu ya dafa kafaɗarta. A take wani irin sanyi ya shige ta har ƙafafuwanta. Babu tsammani ya haɗa ta da ƙirjinsa. Duk da tana jin yadda zuciyarta take harbawa da sauri, amma ta yi shiru bata motsa ba. Ba ta tunanin a rayuwarta akwai wanda ya taɓa bata wannan damar. Maimakon da daina kukan, sai ta sake fashewa da sabon kuka, sababbi da tsofaffin damuwoyinta da suka taso mata. A hankali ta ji ya zura hannunsa a cikin nata ya riƙe. Duk da ƙasan zuciyarta tana jin mafarki ne, amma ta ji daɗin samun damar zubar da hawayen nan da ta samu. Tamkar zai tashi sama haka yake bala'i yana kumbar baki. Ai dama na sani, wallahi har yanzu tana son tsohon mijinta, kuma tana magana da shi ta waya. Ina da cikakkiyar shaida akan haka. Wata babban mace da fuskar ta ke ɗauke da damuwa ta ce, "A'a Iliyasu, bana tunanin mai Jidda za ta yi haka." Au, goya mata baya zaki ma kenan? Ina da cikakkiyar shaida, bana son mutuncin ta ya zube ne kawai saboda ‘'ya'yana. A'a, ba goya mata baya zan yi ba, amma ka yi haƙuri don Allah. A'a, a yi magana a buɗe. Idan tsohon mijinta take so to ta koma wurinsa mana ba dole. Mijinta na gefe tana ta sharɓa kuka tamkar ranta zai fita. Ya gama bambam masifa sai ya fice daga gida. Matar ta dawo da hankalinta kan Mai Jidda ta ce, "Wai Mai Jidda, abin da Ilyas ya faɗa gaskiya ne? Ana idar da sallah asuba fa ya kira ni a waya. Ya ce lalle na zo na ji abin da kika aikata." Cikin kuka ta ce, "Wallahi adda ba ya haka ba. Roƙonsa kawai ne ya bani dama na je na ga halin da yarinyar ta take ciki. An ce min an yi aurenta amma ban sani ba. Ko ba komai na da Imrana su ma yara na ne. Na rasa irin wannan abu, iri-iri an raba ni da yarana." Adda ce, "To ki mai daban da abinki, ba a gurin babansu suke ba? Ko akan yara biyu sai ki salwantar da aurenki da yaran nan shida saboda guda biyu ne." Ta ɗago jajayen idanuwan da ta ce, "Adda, su ma biyun ne na haife su, ba su da kamata. Suna da buƙata ta. Shekara 10 ina tattalin wannan auren duk da yadda yake nuna wa ‘ya'yana, amma wallahi zuciyata na Kano tare da Nana da ɗan uwanta. Ai ko sai ki haƙuri, Allah ya kaddara abin da zai riga ya faru. Yanzu ki bari zan shirya da kaina. Ki kawo abin da yake da shi da kika ajiye saboda aurenta. Mu haɗa a kai mata. Ki dai ki haƙuri da zuwa zuwa lokacin da zai sauko. Bar na kira shi a waya." Adda ta kira Iliyasu, sai da ta tsinke ta sake kira sannan ya ɗaga. Don Allah Malam Iliya ka yi haƙuri. Ita ma ta ce a baka haƙuri ba za ta sake ba. A'a, ni na daɗe ina fuskantar take-taken ta ne. Kuma wallahi ba za ta sake riƙe waya ba. Kuma wallahi ta sake ta taka kafarta zuwa garin Kano, ta fake da yaran da ta haɗa da tsohon mijinta a bakin aurenta, tunda ni ba ɗan iska ba ne. Ai ba ma za ta sake ba, ta tuba ta daina, ka yi haƙuri ka yafe mata. Ya gama bala'insa Mai Jidda tana jinsa ba abin da take sai kuka. Mai Jidda, ki yi haƙuri. Idan kika kashe auren nan saboda yara biyu ya zaki da na gabanki? Duk abu gidan nan akwai ci akwai sha. Idan kika koma gidan gwaggwama, ita ba cikakkiyar lafiya ba, ga babu guri, gara ki yi haƙuri. Ita yanzu tunda ta yi aure ta samu ta zo inda kike. Adda ta gama maganganunta Mai Jidda bata sake tofawa ba. Habu ne a tsaye a ƙofar ɗakin yana kwaɗa sallama, ya amsa masa, ya ɗaga labulen ya shiga. Kawai tarar da su a zaune a gefen katifa. Buzu yana fifita mata shayi a kofi. Gabanta kuma ga leda kosai ga kankana.
Tana tauna ƙosan a hankali. Fuskar ta duk busasshen hawaye. Cikin damuwa ya ce, "Amarya, me ya faru ne? Ya kira ni hankali a tashi ya ce kina kuka. Ko wani abin yi miki ne da ba kya so?" Ta ɗaga kai ta kalle shi. Sai kuma ta ji tausayinsa ya kama ta daga shi har Habun. Ta ce, "Ba abin da ya yi min fa." Habu ya ce, "Kar ki ji komai. Gaya min idan ma wani abin ya yi miki." Bai yi min komai ba. Subhanallah. Amma hankalin shi ya tashi sosai da sosai fa. Ya kira ni ya gaya min kina kuka. Bai san me ya faru ba. Ko ba kya son sani? Nan ta kai ta kalle shi. Ai ko ya tsare ta da ido. Da alama jiran amsar ta yake yi. Ta kawar da kanta gefe tana murguɗa baki. Habu ya shiru yana murmushi. Buzu ya miƙa mata kofin shayin ta karɓa. Sai dai ta tuna wancan karin da ya bata abu ta sha, hankalin ta gushewa yi, don haka ta ci gaba da riƙe kofin a hannunta. Ganin babu wata matsala ya sanya Habu ya ce, "To, ni bari na tafi. Amma don Allah a daina yi masa rigima. Ni bari na tafi." Suka yi magana da French. Habu ya min sallama ya tafi. Yana tafi hanya yana murmushi yana yi musu fatan alheri domin ya ji daɗin yadda ya gansu. "To kai ma ka ci ƙosan mana," ta yi magana tana ɗaukowa ta miƙa masa. Ya saka hannu ya karɓa ya saka a bakinsa. Nan ta numfasa ta ce, "Daga yanzu idan ina yin kuka ko bani da lafiya ka daina gaya musu. Kaga an saka shi yana ta zuwa kuma da nisa daga can zuwa nan." Ya dube ta ce, "To ki daina." "To amma dama wai kana magana haka, amma sai ka dinga yi min shiru? Ba na jin daɗin hakan gaskiya." Ya ɗan yi murmushi ce, ɗaukewa take yi. Me? Maganar, ya bata amsa. Cikin mamaki ta ce, "To ta yaya maganar mutum take ɗaukewa kamar wutan nefa?" Ya ce, "Ban sani ba, wata ma yaran naku ɗaukewa yake yi na manta duka." Kawai ta ɗauki kalaman nasa a matsayin zolaya, sai ma suka bata dariya. "To ni dai ka gaya min sunanka." Buzu. Ta ce, "Ai Buzu ba suna bane ba, sunanka na gaskiya." Shi na faɗa. "To ai Buzu ba suna bane ba, kamar sunan ƙabila ne." Hondin mota suka je a bakin gate, don haka ya tashi ya fita ya je ya buɗe. Bayan ya buɗe ya ƙi dawowa ɗakin, ya zama sa a waje. Sai bayan sallar isha'i ya dawo, ya ci abinci ne guri, ya ɗauko wayarta, ya kunna fim ɗin inda ya fasara Hausa yana kallo. Ta ƙura masa ido duba da yadda ya tattara nutsuwarsa akan sikirin ɗin wayar. "Wai zuwa yaushe zaka bani wayata ne? Ina son kiransa Anti Ummi. Tunda suka tafi ban kira na jiya ya suka je gida ba." Yi mata shiru ya ci gaba da kalla. Zaman shirin ya dame ta, ga wayarta a hannunsa, ga babu abokin hira. Ta kwanta bacci da farko za ta yi bacci amma ta kasa. Da kyar bacci ya ɗauke ta. Duk da kiran sallah asuba ta tashi, ta shiga ban ɗaki ta duba, ta ga ta samu tsarki. Ta yi wanka ta yi alwala ta fito. Ta kunna fitilar ɗakin, haske ya gauraye ɗakin. Baya cikin ɗakin, duk da wasu lokutan idan ta kwanta bacci ba ta iya tantance mafarki ko kuma zahiri. Amma ba ta tunanin da idan ta taɓa ganin ya kwana a ɗakin. Ko dai ya kwanta a farkon dare, tsakiyar dare ta neme shi ta rasa, ko farkon dare baya nan, cikin dare ta gan shi, kafin asuba ta neme shi ta rasa. Hatta doshi ƙofar ɗakin da niyyar ta ɗaga labule ta duba, ta gani ko yana waje, amma ta fasa, ta tuna abin da ta gani a wancan karan. Babu tsammani iska ta kaɗa labulen, ta hango shi akan benci a kwance ya takure yana bacci. Sai ta ji tausayinsa ya kama ta. Ta tayar da sallah ta yi nafila raka'a biyu, ta zauna ta dinga istighfari da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta gama ta daga hannayenta ta dinga tasbihi, duk wanda ya zo bakin ta yi take yi. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah al-jalil al-jabbar, la ilaha illallah al-kabir al-muta'al, la ilaha illallah muttali al-sitar, la ilaha illallah al-khaliq al-layl wan nahar, Allahu Allahu rabbi la ushrika bihi shay'an. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka antal asamadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai da ta gama tasbihin kaf, sai kuma ta rasa abin da za ta roƙa. Ta sauke hannunta a hankali ta yi shiru. Kawai daga bisani ta rufe da sayyidul istighfar daidai lokacin ana kiran sallar asuba. Ƙarar zubar ruwan famfo ta ji, ta riƙe ta je ta leƙa, ta hango shi a durƙushe yana alwala. Ya idare ya zare sakatar gate ya fice. Abin mamaki, mutum mai taɓin hankali ya san sallah, ya san addini, amma kuma a ce ba shi da lafiyar ƙwaƙwalwa? Anya kuwa? Ta tambayi kanta. Zan ci gaba da tunzura ka da ƙoƙarin ƙure haƙurinka, har sai na tantance ainihin jinsinka, sai na gano ko kai waye. Jiti an bushe da dariya mara daɗin ji, gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki sauti. Ƙoƙarin daidaita nutsuwar ta yi, ta tattara hankalinta guri guda. Ta fara jin sanyi yana ratsa ta. Ta dinga nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai kuma ɗif tamkar an yi ruwa an ɗauke, ta daina jin sautin dariya. Ta tafi ban ɗaki ta sake yin alwala.
Ta zo ta yi raka'atan da fajr, sannan ta yi sallah asuba. Ta zauna akan dadduma tana kallon wardrobe, tana son ta je ta ɗauko Alƙur'ani amma ta kasa tashi. Ta yi ƙoƙarin yin karatun Alƙur'anin da ka. Ta karanta abin da ta sani, amma ta ji tamkar an tattare komai daga cikin kanta an kwashi. An ban mata fanko. Ba ta san me ya ci gaba da wakana ba, ta ji an taɓa hannunta, ta buɗe idonta ta ɗaga kanta ta kalle shi. Ta ganta zaune akan dadduma, sai dai gari ya yi haske sosai, da alama 8 ma ta wuce. Ya nuna mata da hannunsa ya ce, "A zo a karya, ga abinci." Ƙamshin soyayyen ƙosan ya dake hancin Nana, yawunta ya tsinke, duk santa da ƙosai ta girgiza masa kai. Ya ce, "Me yasa?" "Azumi na ɗauka." "Da izinin wa?" Da fara shirin tashi take yi, babu shiri ta koma ta zauna, tana bin sa da ido. Mamaki take yi, har ya san sai da izininsa za ta yi azumi? Ya kamo hannunta ya juyo cikin tafukan hannunta ya ce, "Kalli, kin zubar da jini sosai. Ta yaya za ki ɗauki azumi? Ki ci abinci." Ta nuke kafaɗa ta ce, "Ni ba zan karya ba, na riga na yi niyya. Ka bari daga wannan idan zan kuma yi zan gaya maka insha Allah." A fuskar ta ga alamar ya ji haushi saboda yadda ya tsuke fuskar. Kawai ya gyaɗa kai ya ce, "Sai ki na gani." Ya tashi daga gabanta, ta bi bayansa da kallo. Yana tashi ita ma ta tashi ta haye katifarta, saboda bacci kanta hawa wani nauyi ya yi mata. Jamila fata jikinta ta warke, amma da kyar take tafiya tamkar tsohuwa, hatta ban ɗaki sai an kai ta, komai a duke take yin sa. Babu shiri mama ta ɗauki Jamila, ta kira ƙanwata ta raka ta zuwa gurin wani mai magani. Tana ta bala'in daga zuwa gidan Nana wannan masifar ta afka mata. Ta dinga faɗin ba yadda ba ta yi da su ba akan kar su je gidan Nana. Tunda dai alkhairi baya bibiyar ta, amma suka nace suka tafi. Ko da suka je gurin mai maganin ya ƙare wa Jamila kallo, ya ce, "Gaskiya wannan ya fi ƙarfi na. Sai dai na nemo Ibrahim wakilin Rafi ya duba ta. Idan da wani abu ma duk zai yi muku bayani." Mama ta ce, "Waye haka? Kuma ina yake?" Ya ce, "Karki damu, yanzu za ki gani. Ba a nesa yake ba, yana nan kusa." Mama ta ce, "To madalla. Mun gode sosai da sosai." Mutumin ya tashi ya dinga tattara shirgi a ɗakin da tsummokaran da ya cika gurin da su kamar ɗakin mahaukaci. Sannan ya buɗe wasu manyan randuna a shaƙe da ruwa. Ya barbaɗa wani magani a ciki, ya buɗe wata jaka ya kwaso wasu tarkace, ya ɗora wani guru a damtsansa. Sannan ya saka yaron sai ya kawo masa garwashi a cikin kasko. Ya turare ɗakin da wani irin hayaƙi mai warin gaske. Sannan ya nemi guri ya zauna a tsakiyar shirgin nan ya baje. Sun kwinta kansa ya dinga karanta wasu abubuwa da ba a iya gane me yake cewa, saboda ba da yaren Hausa ba ne, yana yi yana kaɗa kansa. Can bayan wani lokaci ya ɗago kansa a hankali, gaba ɗaya kamanninsa sun sauya, fuskarsa duk ta wani tattare tamkar tsoho, jikinsa kuma sai karkarwa yake yi, kamanninsa sun canza. Ba mama ba, hatta Jamila a tsorace suka ja baya, suna raba ido. Ya kure Jamila da ido sannan ya ce, "Wannan ai wani aljini ne yake jinya a jikinta." Ba Jamila ba, hatta mama cikin bala'in kiɗima da tashin hankali ta kalli mai maganin. Ta ce, "Aljini yake jinya a jikinta kuma? Na shiga uku na lalace. Ta yaya?" "A'a, baki shiga uku ba. Uban da kusa suka yi wa laifi, da alama ya hukunta su ne. Su duka daga ita har shi a haka." Cikin rashin fahimta ta ce, "Wa kenan?" "Wani aljani ne shi ma." Cikin damuwa ta ce, "Ya zai Jamila ta ga aljani ta yi masa wani laifi?" To wannan kuma wani abu ne daban. Bana da son yin doguwar magana balle dogon jawabi. Amma idan ta nutsa ita ta san ta yi laifin. Yanzu dai zan ba ku magani na sha da na shafawa. Sai kuma wanda za ta dinga shaƙa kafin ta kwanta bacci. Daga nan sai kuma a samu ƙosai mai zafi a yi sadakarsa bayan la'asar. Amma iya ƙananan yara wanda ba su kai shekara 10 ba su za a bawa. Za ta miƙe gaba ɗaya ta warke. Sai kuma a nemi saurayin zakara a yanka a fige shi a sulala. Da almuru idan an gama rabawa yaran ƙosan, a tona rami a binne zakara. Zai bar jikinta ya jinya a wani guri. Wanda kuma suka bata aikin ta yi musu za su ɗauki ragama bawa uban da kusa haƙuri. Ni ba ma shi nake ji ba, an riga an nakasta aljanin har abada. Ya ƙone sosai daga feshin wutar da aka yi masa. Wataƙila ya yafe mata gaba ɗaya, wataƙila kuma shi ma ya ce sai ya rama. Duk da babu lallai ya samu dama haka, ƙungiya ba za ta ba shi wannan damar ba. Cikin tashin hankali ta ce, "Ni fa duk ban fahimta ba. Kana magana ƙungiya bayar da haƙuri, duk me ya kawo wannan zancen?" Ya ce, "Ki bar shi a haka kawai yanda na gaya miki." Cikin damuwa ta ce, "Ni dai malam ka taimake ni dan Allah. Kada yarinyar nan ta nakasa ita ma. Yayi tunanin haka take ta fama da aljanin nan. Da kyar ta yi aure tamkar za ta haukace. Daga zuwa gidanta ta kamu da wannan masifa. Kar ki damu. Ba wani abu." Ya daga hannunsa sama ya dunkule. Ya watso mama wani kulle guda uku. Ya ce a je a yi mata wanka da shi, za ta ware. Na bakar takarda shi ne na shan sai na shakar. Bayan ya ba su maganin ya sallame su.
Haɗuwa da kuma ƙasaitar ɗakin ya sanya na sakin baki tana ƙarewa ɗakin kallo, tare da tunanin yau kuma ina take. Sai dai yanayin adon da aka yi wa ɗakin ba wai ado ne irin na wannan zamanin da muke ciki ba. Ta daga kai ta kalli rufin ɗakin, sai dai ga mamakin ta sai ta kasa tantance wani irin rufi ne. Gini ne dogo mai matuƙar tsawon gaske. Sai da ta kalli wani sashi na jikin ɗakin, sai ta ga yayi kama da cikin dutse. Ba wai gini ne na bulo ko ƙasa ba. Wani irin ƙamshi ya karaɗe ilahirin ɗakin. Amma shi ma ƙamshin sai ta ji bai dace da wannan zamanin ba. A hankali ta kalli gadon da take kai a zaune. Ta shafa saman gadon, wani irin laushi na ban mamaki. Bayan ta ga filluka a ajiye. Jin motsi ya sanya ta zabura ta waiwaya zuwa inda take jin motsin. Sai yanzu ta hango wani sashi da ta sani a gurin. Gurin da ta ganta ji ne tana taje masa gashin kansa. Gare ne tun karo da kofin shayi a hannunsa, yana takawa a hankali, jikinsa sanye da wata doguwar riga fara ƙal. Sai da ya zo gaban gadon sannan ya ajiye kofin a gefe, ya taka wani abu ya hawo gadon. Kallon ta yake yana wani irin murmushi mai ƙayatarwa, ya sambaci bakinta, yi mata magana da Faransanci. Ban iya ba, ta ba shi amsa tana kallon sa da ƙasan ido. Yayi dariya yana rungume ta a jikinsa ya ce, "Me ya faru na ce?" Yi magana yana shafa gefen fuskarta. Ta ɗan tura baki ta ce, "Ni sanyi nake ji." Ta yi magana kamar za ta yi masa kuka. Ya ɗan girgiza kai ya ce, "Ai ina kusa da ke, kwantar da hankalinki. Yanzu zan baki ɗumin da ya dace da yanayin jikinki, wanda ba zai cutar min da ruhinki ba. Ni ma ki bani wanda ya dace da ni. Ni sanyin nake buƙata." Yi magana yana rungume ta a jikinsa cike da shauƙi. Tamkar almara haka nan take ganin abubuwan da suke faruwa a tsakaninta da shi. Kasa sai ta kanta ta yi a dalilin yadda jikinta yake wata irin tsumar da tunda aka haife ta ko a duniyar ta ta zahiri bata taɓa tsinta kanta a makamancin wannan yanayin ba. Ita duk yadda take tsinta kanta a mabambantan yanayi da gurare bata taɓa mafarki makamancin wannan a rayuwarta ba. Gashi ya fi kama da zahiri ba mafarki ba. Amma duk da haka ta bawa zuciyarta mafarki ne. Babu tunanin komai take biye masa. Tamkar masoyan da suka shafe tsawon lokaci cikin matsananciyar soyayya da ƙaunar juna. Bayan wani lokaci a hankali ya buɗe idonsa, ya ƙura mata ido, idanunta a lumshe, ta buɗe nata suka yi ido huɗu. Ta ɗan zaro masa ido, tare da murguɗa masa baki ta ce, "Me?" Ya murmushi ya ce, "Komai ma. Ina cikin farin ciki, na samu farin ciki amma ba can can ba, saura sex." Hannu ta saka ta toshe masa baki tana hararsa. "Kai baka jin kunya ne kake faɗa irin wannan maganar?" Dariya yi yana ƙoƙarin cizon hannun nata. Yanzu ma ai ba mu ji kunyan ba, tunda bata bari ya ƙarasa ba ta yunƙura ta kama kafaɗarsa za ta cije shi. Ya murgina ta yana dariya. Har yanzu ka ƙi gaya min sunanka. Ta yi magana tana limshe idanta. Kasayar, ya furta a taƙaice. Kasayar kuma? Ta furta a zahiri bayan ta buɗe ido. Ta ga yadda take kankama da fulo. Juyawa daga inda yake zaune da wani ɗan ƙaramin littafi a hannunsa. Suka yi ido huɗu. Kawai wani irin murmushi na ɗan kaɗa kai. Ya ci gaba da kallon ɗan ƙaramin littafin. Da tashi tana ƙarewa kanta kallo, tana jin abin da ya fara a tsakaninsa a jikinta. Don hatta ƙamshin turaren da yake yi, shi take ji har yanzu. Ita dai ba gwanin nauyin bacci ba ce ba. Ko ta ce abin ya faru a zahiri tana barci. Ko da tana gurin Kaisar da an taɓa ta take tashi, wasu lokutan ko tsayuwa aka yi a kanta sai ta farka. Sai dai bata gama razana ba, sai da ta ji ta ba daidai ba gaba ɗaya. Da sauri ta tashi ta tafi ban ɗaki cikin damuwa. Sai dai ko da ta duba ta sha mamakin abin da ta tarar. Abin da ya faru a mafarki ta gan shi a zahiri. Azumin ya karye ɗungurungun kamar yadda ya gaya mata. Ta jingina da bangon ban ɗakin, al'amura sun fara bata tsoro. Ta yaya mutum zai biyo ta cikin mafarki har ya aiwatar da abin da ya ce? Yaya aka yi ta iya biye masa haka, babu kunya babu jin nauyinsa? Da al'amarin baƙi ne a gare ta, kuma ta farka sun haɗa ido yana murmushi, kamar da ya san abin da ya faru. Maganganun Kaisar suna ta ƙara tabbata, ba ta tunanin ɗan adam ne buzun nan. Jiki a matuƙar sanye ta yi wanka. Ko da ta fito baya ɗakin, bata koyi yunƙurin gyara ɗakin ba ta zauna zaman jiransa. Mama ce take zaune a ɗaki tana ba wa Suwaiba labarin yadda aka yi a gurin malamin nan. Ni anya ma ko Suwaiba idan Jamila ta warke ba gurinsa za mu koma ba? Ya haɗa muku maganin farin jini? Tunda wannan karan na ga kamar maganin malam ɗaya bai yi ba. Suwaiba ta ce, "To mama, a bari dai a fara ganin yanayin jikin nata. Amma na yi mamaki da aka ce wai aljani ta yi wa laifi. Ni na fara zargin Nana wallahi. Ai idan na faɗa wasu lokutan haushi kuke ji, a zuwa siyo min waken da zan soya a sadakan nan. An jima kaɗan na je na siyo zakaran nan. Kara na ta take, an ce kusan da zafinsa ake so a bayar." Nasir ya ce, "Mama, shi kusan ne zai bata lafiya? Allah kawai za a rufe min baki kafin na ragargaje ka a wurin nan. Dama inda kake shishige mata kafin ta tafi duk ka koyo mugayen halayenta." Nana ko karyawa ba ta yi ba, ba ta kuma da niyyar ɗora komai, ta zauna zaman jiran dawowarsa.
Bayan mintuna 30 bai shigo, hannunsa riƙe da ledar biredi. Ya ajiye mata a gabanta. Bai yi magana bai juya, ta riƙo rigarsa ta tashi tsaye. Ina so na san waye kai, me na aura. Na kasa fahimta abubuwan da ke faruwa. Ka yi min bayani. Ta yi maganar numfashinta na fita sama-sama. Waye ni? Yi maganar cike da mamaki yana kallonta. Ta ce, eh, shi ne ke son sani. Ba na gane abubuwan da suke faruwa. Ka yi min bayanin waye kai, daga ina kake, a ina danginka suke, saboda na samu nutsuwar zuciya da kwanciyar hankali. Ka gaya min. Ni ma har yanzu ban san waye ni ba. Ta buɗe baki za ta yi magana ya riga ta ta hanyar cewa, ki yi min magana cikin girmamawa, ki daina ɗaga min murya. Ni ba da nufin ɗaga maka murya, amma ka yi min bayani. Ba na gane kan yadda al'amura suke faruwa. Ta yaya za ka dinga bi na cikin mafarki kuma? Sai kuma ta yi shiru, gani yana sauraron ta da mamaki a fuskarsa. Kuma me? Ka dinga tsorata ni, ta ƙarasa a sanyayi. Ni kuma? Ta yaya zan bi ki mafarki? Mafarki ba gaske ba ne ai. Kuma wani baya shiga baccin wani. Kuma mene na? Sai kuma ya shiru. Ya kasa ci gaba, maganganun da yake sanyi suka tsaya iya ƙirjinsa da maƙogaransa. A ƙoƙarinsa ne yayi magana kawai sai ya fara tari, ba tare da maganar ta fito ba. Sai kuma Nana ta rikice ta fara da na sanin abubuwan da ta gaya masa. A take da ya faɗo mata, ta san babu abin da ba zai iya aikatawa ba, duk domin ta amince da abin da yake so. Sannu, ko na baka ruwa? Ya girgiza mata kai ya fita. Kawai ta zauna ta tattara hannunta ta zabga uban tagumi. Ta rasa menene abin yi, a tsakanin shi da Kaisar waye yake rena mata hankali. Tunda take ta taso ta fara ganin Kaisar a siffofi daban-daban, bai taɓa yunƙurin yin makamancin wannan alaƙar da ita ba, ko a farke ko kuma a bacci. Ita asali ma idan ana irin wannan zantukan, har mamaki take yi. Bata taɓa jin wani abu mai kama da feelings ba. Sai da aka yi mata wannan auren, ta fara rayuwa inuwa ɗaya da wannan buzun. Sai dai yadda mafarkin nata ya kasance tamkar zahiri ba mafarki ba. Tunda har ta farka ta tarar da sakamakon abin da ya wakana a zahiri. Guntun tsaki ta ja, ta tashi da kyar ta fara gyaran ɗakin. Da ta gama ta shirya cikin hijabi, ta fito haraba gidan bata gan shi ba. Kawai ta shige wata cikin gidan. A falon gidan ta tarar da matar tana mopping. Nan ta gaishe ta, ta ɗan saki fuska ta amsa ta ce, "Kwana biyu baki shigo ba." Nan ta ce, "Ba ni da lafiya ne, kawo na miki." "A'a, ba komai, kar ki damu, zan goge." Nan ta karasa ta karɓa ta ce, "Ba ni zan goge. Masu aikin naki ba su dawo ba ne?" "Wallahi tsoron su nake ji ne. Tunda suka yi min sata suka gudu, sarƙoƙinmu na gwal kaf suka sace. Shi ya saka yanzu nake ƙoƙarin mu yi komai da kanmu. Falon ma sai a yi sati ba shara, tunda ba yara." Da ta karɓi mopping ta goge ɗakin tsaf, sai dai ta dinga jin jikinta wani iri babu daɗi. Hasu TV ɗin na ta karkaɗe ta goge mata, bayan ta gama sai ga wani saurayi mai kama da matar ya shigo daga gayyar abokansa. Bayan da ta gama da falon ƙasan, matar ta ce, "Don Allah taimaka ki karkaɗe min falon saman ma." Nan ta ce, "Babu damuwa." Ta hau saman benen. Sai dai hawan take da wuya ta ƙara jin jikinta babu daɗi, kamar za ta fita hayyacinta. Sai ta fara sauri ta yi ta kammala kafin wani abin ya faru. Ga mamakin da ta wata matashiyar budurwa za ta ɗan girme mata, ta fito daga wani sashi na ɗakunan saman benen. Tsagal-tsagal da siraran ƙafafuwanta, ta saka mini skirt sai vest a jikinta. Nan ta kalle ta ce, "Sanni, ina kwana?" Sai a lokacin ta lura da Nana, ta ce, "Yauwa," ta nufi wata ƙofa. "Siyama," matar ta kira sunanta. Cik ta tsaya ta waiwayo ta ce, "Na'am." "Wai Yusra ba za ta fito ta karya ba ne?" Siyama ta ɗan ɗage kafaɗu ta ce, "I don't know." Matar ta ɗauki wayar da ta danna, sannan ta kara a kunnenta. "Ki fito falo, ina son ganin ki." Ta ajiye wayar. Tana mita ƙasa-ƙasa. Nana ranta ta dinga mamaki. Da mata kamar wannan a gida amma a ce saboda babu mai aiki a yi sati ba a yi shara ba. Nan ta nemi guri ta yi zamanta akan kafet tana kallon TV. Sai dai har ta shafi lokaci a zaune bata ga wanda aka kira ɗin ta fito ba. Akalla nan ta kai awa 2 tana kallon fim a MBC 2 na Divergent. Sai da aka gama ta yunkura ta tashi ta ce, "Na tafi." Matar ta ce, "Har za ki tafi? Duba dani akwai raguwar biredi. Ina ga har da sauran dankali ma, ko za ku yi amfani da shi." Na ta murmushi ta ce, "A'a Hajiya, na gode sosai. Idan na tafi da shi sai dai na ajiye. A ƙoshe muke, sai an jima." Bata ma jira mai Hajiyar za ta ce ba, ta yi waje abinta, tana jinjina rainin hankalin matar. Don wulaƙanci ma ita za a ba wa ragowar biredi? A harabin gidan ta hango shi na ta kaiwa da komowa. Ita din ta samu kallo ma har ta manta da shi. Wani irin kallo ya mata da sai da ta ɗan tsorata. A hankali take takuwa tana sata kallonsa, har ta wuce bai kula ta ba, bai kuma bi ta ɗakin ba. Alhaji Fatu ne yake zaune yana kallo, ya ɗan kalli matarsa Fadila ya ce, "Kin san an yi wa malamar su sun aure kuwa?" Ta ce, "Haba dai." Ƙarya nake yi kenan. Ta rufe bakinta da sauri ta ce, "Afuwan." Ya ce, "Haka na ji a bakin yaya Sa'a."
Ashe wai ta santa. Fadila ta ce, haka na ji ranar da ta zo gaisuwa. Amma bata kyauta ba, abin babu gayyata? Ni tun kwanaki da ce min za ta yi auren ai. Na ma zata tana an yi fa, ashe sai kwanan nan aka yi. Amma duk da haka zan bayar da wani abu a bata. Gaskiya ya kamata, ni ma zan bayar. Ina fatan Allah ya kawo rahoto wa yaran ta kwara. Ya ɗan yi murmushi yana tuna yaran nasa. Ta ce, yawa daɗi, ya ciwon kan kuwa? Ya ɗan ɓata fuska ya ce, ki dai Aisha ne kawai. Darewa nake amma duk da haka alhamdulillah. To sannu, Allah ya ƙara afuwa. Amin baby na. Ta murmushi tana ɗan yi masa fari da ido. Yunwa ce ta ishi Nana, ita ba azumin ba amma bata ci komai ba. Ta ɗora girki sai dai Fafari ya ƙi shigowa ɗakin. Murya Habu ta ji yana ta kwaɗa sallama, ta saka hijabi ta leƙa, ta ga buzu baya gurin. Ta amsa sallama ta ce ya shigo. Ya shiga yana sake sallama, ta amsa masa ta ce, ina ga ya ɗan fita ne. Cikin damuwa ya ce, ya fita kuma, ina ya je? Na ta ce ni ban sani ba, amma ai dama yana fita. Duk da haka kar ya dinga nisa, ki dinga hana shi fitar. Kin san ba shi da cikakkiyar lafiya. Nan ta ce, ta yaya zan hana shi fita? Ni ka zo gaɓar da nake son a zo. Ni fa mutumin nan tunda aka yi auren nan ko sunansa ban sani ba. Kullum na tambaye shi sai dai ya ce min sunan shi Buzu. Ya kamata na san waye shi. A ina kuke a ƙasar ku? Kuma yaushe za mu je na ga danginku? Tunda aka tawo ƙaddarar ta zo. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 24. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da layar kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sani.